A je a ɗebo kargo a bashi, na rantse da Allah zai warke, amma iya ku na nan ku na ba, kuma duk wanda yake nan ban yadda a ɗauka a waya ba, na ba ku iya ku na nan ku kashe wa yauyin, na ba ku na au to baba kai kaɗai na ba, tunda kai kaɗai ka tambaye ni, ba ku ce alasa malam macuta ne suka yawa da yan damfara, duk an bata harkar magani. To haka ka san abin da zai kona ma rai, yanzu mutum ne kawai zai je inda ake aunar da magani sai ya ce wancan ban kwano ɗaya wannan kwano biyu, kawai ya sai jarida ya ɗaura, in ka duba shi bai san sunan icen ba. Amma wallahi tallahi duk wanda ya riƙe kargo har ka mutu Allah ba zai ɗora ma jinyar da za a ƙara ma jini ko ruwa ba, iya kargo, ba kuma kargon Madina ba na gonaka. Baba da Allah ba a shan bega, tiyagara, man fawa, rocket, wai saboda ƙarfin maza. To idan kana so ka na wasu ba ku ce Allah karɓa ba. Duk wanda yake neman maganin ƙarfin maza, albashirinku, ku haɗa kargo da zama da leman tsami. Duk wanda ya sha kargo da zama da leman tsami, to shi garantinsa, ka rubuta ka ajiye garantinsa shekara 10 ne. Wanda ya sha ba zai kuma neman maganin azzakari ba sai a shekara 10. Amma a shekara 10 in ba sai ka dinga kafar da mace ba saboda daɗewa, Allah ya sa gaba na mutu. Tun nan na ba ku shi a banza. A to me za ka ba malam? Tun nan ba duk mai miliyan 10 ba zai tsaya a nan gona ba. Duk abin da zan yi sai dai in yi taimako saboda Allah. Ku je ku ɗe iyakar go na ba ku sadaka. Almajiri ba a haɗa shi da komai, dokarsa kawai a rana uku ake zuwa a ɗebo, amma kar ku haɗa shi da komai, kar ku haɗa shi da sabar, a rana uku za ku ɗebo. Amma ya baba duk gaggawa juma'a ta bari alhamadu inda jirgin sama ya shekara ina gudu kunkuru ma za a ce barka da isowa, kai fita waje, fita waje. Duk yaron da ke ƙauna Annabi Muhammadu ya zauna ko ya fita waje. Salamu alaikum, salamu alaikum. Kuna so za ku ɗebo zai muku amfani? To na ba ku sadaka. Malam, malam, ko kai mana shiru ko ka fita waje. Da kai nake malam. Yawwa, suna na kar ka ganna kamar yaro, ina da irinka a gida. Suna na Alhaji Abubakar Jikan Mala, shekara ta 36 ina wa'azi, duk samarin nan ba sa'a na. Ni haka Allah yi wani ƴaƴa na ɗa 20 na haifa, yanzu ina da ƴaƴa 16 masu rai da agola uku, a girka da safe, a girka da rana, a girka da daddare, a harka almajircin. Asiri bai rufu ba. To kargo na ba ku sadaka daga mai saunake local government da asuban nan. Na ce to ba zan isa binnin ba, kuma wallahi tallahi billahi lazi daga gidan mai martaba sarkin mai saunaken manga, dalilin kargon ne ya kai ni cikin gidan, dalilin magani, kuma kargo ne duk wanda ija na baku a banza. Ba a yanzu ka je wajen mai martaba ka ce a ɗebo kargo, algafata mala. To kuma abin da yasa zan baku saboda ku samu arziki na magani, ba ku ce Allah ya saka ba, saboda an riga an rena maganin gargajiya. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk maganin da bature yake sarrafawa wallahi na gargajiya ne. Arzikin da Allah ya mana yanzu falajin, falajin ka san ko me? Darbejiya ce. Yanzu akwai adojin wanda ake wankin gyambo da shi, wallahi tallahi da ruwan yaɗiya ake haɗa sinadarin maganin. Hata vitamin C ɗin nan, vitamin C tsamiyar biri ce. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, tsamiyar biri wanda ka sani ita ce vitamin C. Kuma hata ruwan da ake jonawa a jikin mutum, kaga an ce za a yi mutum ƙarin ruwa, na rantse da Allah ruwan ɓaure da shi ake haɗa sinadarin. Duk duniya ba inda ake samun ɓaure kuma sai Najeriya da India. Amma mun raina magani. Yanzu yaushe rabon da ka ga mutum ya yi sirashi, yaushe rabon da ka ga mutum ya ji ƙarar rabi, yaushe rabon da ka ga mutum ya samu sassaƙe markin da jakanwa? Duk sai ƙwaya, mun zama ƴan ƙwaya na ƙarfi da yaji. To ku je ku riƙe iya kargo na ba ku abu, kuma duk wanda ya sha kargo da niyyar ƙarfin gaba, wallahi tallahi billahi allazi daga nan zuwa shekara 10 in ya kuma neman maganin azzakari, Allah ya sa gaba na mutu. Duk girman mace wallahi sai ka dinga ba ku ce Allah saka ba. Na ba ku dan annabi. Malam, lakani daban karatu daban. Ga Qur'ani a cikin ka sai ai ma duka. A ake sace Qur'ani? Yanzu idan kunama ta harbi mutum.